Hangen Dala ba shiga birni ba.
To in sun zo ba haɗuwa za mu yi ba mu tantauna a ci gaba da ciyar da Kano gaba.
Gara su shiga APC da su tafi wata maja.
A yanzu haka bibikon gwamna ike yi domin ibawa mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso haƙuri.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama a iya cewa siyasar jihar Kano ta fara ɗaukan wani sabon salo, salon da ake ganin za ta yi sabata jiyata na sauya akalar siyasa, wanda ake ganin za a yi sauyin sheka mai matuƙar ban mamaki. Biyo bayan ziyarar da aka ce Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila suka kai ga shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, hakan ke alamta cewa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za su yadda shahadar da suka ɗauka ta jam'iyyar NNPP tare da mika kulliyar su ga jagoran jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje, batun da wasu suke ganin a'a, hakan fa zai iya zama tamkar shuka ne a makwarwa. Domin kuwa akwai wasu rahotanni da ke zagawa cewa tuni ake ta farautar jagoran Kwankwasiya ɗin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar APC, wanda matuƙar dai hakan ta tabbata to fa doya da manja ba sa zama a akushi ɗaya. To sai dai babu wani tabbaci da ke nuna cewa akwai waccan magana ta jagoran Kwankwasiyyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, domin babu wani rahoto da ya fita daga ɓangaren sa. Sai dai an ji wani tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato Bashir Ahmad, wanda ya bayyana a shafinsa na X cewa za su maraba da Sanata Rabiu Musa Kwankwason domin giwa ce a basawa a gaba. To sai dai magana ce da a iya cewa kadandoniya ce a doron ƙasa, da muddin dai baka ji ta bakin Sanata Rabiu Musa Kwankwason ba, ba za ka iya tabbatar da wannan raɗe-raɗi ba. Daga nan teburin Hangen Dala mun tuntuɓi shugaban jam'iyyar NNPP na Kano Dr. Suleiman Dungurawa. Ko menene gaskiyar wannan magana?
Kowane irin mataki ya ɗauka na tabbatar da al'ummar jihar Kano da mu 'yan jam'iyyar NNPP, insha Allah alkhairi ne, ba zai samu a inda za mu koka ba in Allah yadda. Balantana ma irin wannan magana ta ce za a koma jam'iyya, ni ban da masaniya, kuma ba zan iya cewa eh ba, ba zan iya ce a ba, tunda mu a tsarin mu na Kwankwasiya ai zaka tuna da wata waƙa da muke cewa mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba da ɗan Musa ko. To ai yanzu idan bai buɗe ba, duk inda mu kawai ba sa zabi. Wannan shine matsayin mu a matsayin mu na shugabanni.
To kenan babu wata magana a ƙasa kenan da iya cewa za su iya neman ku, tun da shi shugaban ƙasa ƙoƙari yake ga ya ɗinke barakar jam'iyyar APC, ya gayyato wanda su taimaka masa.
Ai magana ƙasa, magana a ƙasa, ni ba rana da ƙasa, ni oga nake kallo. Kaga idan na kalli ƙasa na je na hango wani abin da bana so, kaga ban kyauta kai na bago. Ni na zuba jagora ido, shine alƙiblata, shine madubi na, kuma shine hanyar da nake bi a dimokuraɗiyance dan na tabbatar da ingancin shugabancinsa da kuma yanda yake kishin al'umma da kuma yanda yake son kawo jihar Kano ci gaba da makasa baki ɗaya. Wannan shi dalilin mu da yasa kaga mun danka walayar mu a hannunsa, kuma insha Allah na tabbatar wannan abin da muke yi zai zama alkhairi kuma zai yi amfani da al'umma jihar Kano da ma na ƙasa baki ɗaya.
A jiya muka ga Sanata Suleiman Kawu Sumaila da 'yan majalisu guda biyu sun gana da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya kuka kalli wannan abu?
Ai mutanen dama da muka sa su a sikeli muka ga biyayyarsu da tsarin su da tarbiyyarsu da yadda abubuwan su yake tafiya a demokuraɗiyance, akwai lam'a a ciki da kuma rashin tsarki kuma da kuma zagon ƙasa da suke wa jam'iyyar mu, dan ai su ne suka ɗauko wani da ake ce masa Masa'udu El Jibrin Dogba, wanda a cikin wata 3 ko a cikin sati 3 sai dai jam'iyya guda uku. Mun san shi a APC, ya ce yana PDP, muga shekaru na yau da shi aka faɗa. Daga baya kuma ga to da kwando yana cewa shine shugaban jam'iyya. To duka kaga sun suka kawo shi, kuma yanzu sun yi koma kamar suna cewa sun koma wajen Ganduje. To kaga abun ɓoye ya fito fili, domin dama muna zargin su kamar daga wani waje ake zugo su da kawo mana rudu. Alhamdulillah kuma Allah ya nuna mana su a fili.
Dr. Suleiman Hashimu Dungura kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a nan Kano, wanda kuma tuni 'yan jam'iyyar APC suka fara magantuwa, yayin da wasu ke cewa a'a, can ga su gada, wasu kuma na cewa a'a, sanatan fa ba abin yarwa bane. Ko me manyan jagororin APC a nan Kano ke cewa? Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso shine tsohon kwamishinan raya karkara, ya ba da amsa kan wannan batu.
Na daɗe ina faɗa, amma wa'yansu ma idan na faɗa, musamman ko a ɓangaren suna Kwankwaso ko ɓangaren mu, sai su riƙa ganin kamar wasa nake, ina cewa ba a san da wanda za a yi ba. Saboda haka yanzu abin da Baba Ganduje ya faɗa yake.
Cewa NNPP ta mutu kuma Kwankwaso zai shigo, a shugabana ne, da abin da ya faɗa fa ice za a yi, kuma suka daidaita a junansu da shugaban ƙasa da shi da Kwankwaso. Ai Kwankwaso welcome, Abba welcome, yan jam'iyyar NNPP welcome, domin duk ɓata jam'iyyar da aka yi a baya ai tamu suka ɓata, muka ce a'a mai kyau ce, suka ce a'a, yanzu kuma suka yarda jam'iyyar mu nan tamu mai kyau ce. To in sun zo ba haɗuwa za mu yi ba, mu tantauna a ci gaba da ciyar da Kano gaba da Najeriya. Kuma kamar yadda ka faɗa jagora, dama Kwankwaso namu ne, garin mu ɗaya, duk abin da za a yi masa ai mu farin ciki za mu yi, domin namu ya samu, kowa ma ya shigo cikin jam'iyya, ina ruwan mu. Kuma dama Kwankwaso ai tare suke da Baba Ganduje sama da shekara 30 ko 40, duk wanda ma suke magana shigege ne, tunda yanzu ya yarda ya yanke zai shigo, mu ne musu fatan alkhairi, kuma muna fata ya zama alkhairi da mu da aka tarar da kuma su da suka shigo. Mu haɗu, rigima ta ƙare, duk cece kuce ta ƙare, duk abin da kake faɗa gaskiya ta tabbata. Abin da ni na faɗa cewa namu ne, jam'iyyar mu ike, wata ran zaka gan shi ya dawo, wata ran kuma namun wanda kake ganin namu ne zai iya fita. Saboda haka mun gode, muna jira kamar inda Baba Ganduje ya faɗa, mu ga shigowar su Kwankwaso, su shigo, muna tare, za mu zauna a tantauna a ga abin da za a tsara, kuma a zo a ciyar da jam'iyyar APC gaba. Dama kuma na faɗa na ce ni APC nake, ko su Kwankwaso sun shigo ba zan fita ba, ina nan daram a ciki. Saboda haka su zo mu tsara a ci gaba da yin aiki, mu haɗu mu yi shugaban ƙasa Bola Tinubu aiki, ci zaɓe 2027. Duk abin da zai faru wanda aka daidaita kuma manya za su fito da shi a matsaya, wane kaza, wane kaza, wane kaza, ga inda aka tsara za a zo a tafi a jiha, kowa ya ji, za a yi da kowa. Abin da zai zama alkhairi sai kai ta addu'a a kansa, Allah ya sa shigowar tasu ta zama alkhairi a gare mu da Kano da ƙasa baki ɗaya. Kuma wayanda suke tunanin abin da na faɗa ya rafa ne ko wani abu ne, yanzu ta tabbata. Allah ya kawo su lafiya, kada kowa ya ɗaga hankalinsa, a yi fatan alkhairi, shigowa suka yi ba mu muka shiga.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a jam'iyyar APC. To sai dai dama masu iya magana na cewa abin da babba ya hango yaro ba shi iya hangowa. Sai dai a wannan gaban yaran sun yada nasu ra'ayi tare da rungumar ra'ayin manyan. Domin kuwa Umar Mai Rais ɗan jam'iyyar APC ne da ke cewa su dai da wannan batu zai tabbata ai kuwa za su fi kowa murna hakan.
A matsayina na shugaban sabuwar Gandujiya Kwankwasiya, maja ta tabbata da yardar Allah. Yanzu duk ɗan jihar Kano zai kwanta bacci da ido biyu, sakamakon tun da kaga mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya turo Buba Galadima ya zo yana tabbatar da cewa dawowarsa jam'iyyar APC su haɗu da Ganduje shine nasarar jihar Kano. Kaga mai girma Kwankwaso ya sake turo Sanata Rufa'i Hanga, shi ma ya zo ya tabbatar da al'umma cewa gara su shiga APC da su tafi wata maja wadda ba za ta amfana da al'umma ba. Haka kaga Kwankwaso ya ƙara turo Alibici, duk surutun nan na Alibici, Alibici ya zo ya dinga magana kaga da baki baki gara baki kirin. To yau duk wani mara kishin jihar Kano mai burin sai an yi fitina a jihar Kano, shi a siyasa zai buga waya gidansa ya ce a ɗora tukunya abinci zai samu. To ko dai ya kama sana'a ko ya bar Kano ko i tafi i bambaɗancinsa. Mu a matsayin mu na 'yan gargajiya cikin gidan Baba Ganduje, wallahi wannan maja muna alfahari, muna ayyirri na muna Kwankwaso maraba da shi da gwamnatinsa gaba ɗaya da Abba Gida Gida. Ku dawo jam'iyyar mu ta APC, ku haɗa kai da Baba Ganduje, a zauna a yi tsari, a ciyar da jihar Kano gaba, a taimaki al'umma, a taimaki 'yan siyasa. Wannan shine ra'ayinmu. Ku ƙara zama 2027 ga ta nan tatu. Mun amince mu 'yan gargajiyar Gandujiya da Kwankwaso da Ganduje, ku zauna ku tsayar da Abba shine ɗan takara, a ɗauki Murtala Sule Garo i masa mataimaki, Abba ya ƙarasa shekara hudunsa 2031. Kaga shikenan Murtala Sule Garo izo ya karɓi sitiyarin jihar Kano, Kano ta dawo hayyacinta, kowa ya zauna. Dan mutumin da kaji ya kalubalanci wannan tsarin, to ko dai cikin biyun ɗaya, ko ya ci amanar Kwankwaso iya tsoron ya haɗu da Kwankwason an yi maja, ko kuma ya ci amanar Ganduje yana tsoron ya haɗu da Ganduje idan an yi maja. Amma mu bamu dabanci kayan kowa ba, to mu muna tare da wannan layin, muna goyon bayan a yi wannan haɗaka tsakanin Kwankwaso da Ganduje, su zo su zauna a jihar Kano, kuma a fitar da tsari in zaɓe ya zo, duk marasa amfanin 'yan takara kamar na taron nan a cire shi a kawo Hafizu.
Umar Mai Rais kenan na jam'iyyar APC. Sai dai daga yankin Santoriya ta Kudu kuwa, yankin da jagoran su Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke neman yin hukunci na dare ɗaya, yankin su ma suka bazama domin tabbatar da matsaya guda ɗaya. A wannan yunkuri na tabbatar da matsaya guda ɗaya ne dai muka jiyo Alhaji Fata Wudil yana yin wani jawabi yayin bayyana matsayar magoya bayan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumailan kan wannan batu.
Mun yi wannan taro ne saboda mu daɗa ƙarfafa gwiwar 'yan uwanmu, kuma mu daɗa ƙarfafa masa gwiwa cewa muna tare da shi 100%. Wannan tafiya muna goyon bayan ta duk inda zai tsinci kansa da duk inda zai tafi, mu mun yadda muna tare da shi, kuma alhamdulillahi, kuma za mu ci gaba da kare mutuncinsa da kare darajarsa.
Akan duk wani ƙalubale da zai biyo baya ko kuma wanda zai yi karo da shi, to mu za mu ci gaba da kare masa mutuncinsa, kuma duk wanda ya taɓa shi za mu taɓa shi, duk wanda ya taɓa mana shi za mu taɓa shi. Mun yi haƙuri, muna haƙuri, mu masu haƙuri ne, ba za mu sake yadda da irin cin kashin mutanen da ba su da daraja ba. Duk wanda ya sake taɓa mana Kawu, to za mu ci gaba da taɓa shi. Mu mutanen Kano ta Kudu muna goyon bayan ɗanmu, domin mun yadda jagora ne, mun yadda shugabanmu ne, mun yadda zai kai mu tudun mun tsira, domin mu ba mu taɓa samun irinsa ba, kuma ba za mu sake shi ba, muna tare da shi 100%.
Alhaji Fati Wudil kenan daga yankin Kano ta Kudu. Ko da dai wannan yunkuri na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na fuskantar ciri, musamman ma da wasu suke ganin cewa wannan ba komai ba ne illa butulci zalla. Da hakan ta sa matashin ɗan siyasan nan Gaddafi Salisu Bunkure ya shigo da kalaman martani ga wasu ahalin gidan siyasa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ina jan kunne ga wancan sabon yankan raken irin na siyasa ɗan kibiya, tun da kai ɗan kiɗan ka na jiyo ne a siyasa, kai baka isa komai a gurin Abdulrahman Kawu Sumaila ba, a ƙasan ƙananan yaransa kake. To bari in gaya maka, ai shi ya san wane ne Alhajiji na guda. Su suka shiga suka fita dan ganin mai girma shugaban ƙasar gobe, mai girma jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ba Kawu Sumaila kujerar sanatan Kano ta Kudu. Idan baka sani ba, ka je ka tambaya, shi ba zai iya fitowa ya gaya ma wannan magana ba. Ka taɓa jin ya fito ya soke mai girma Alhajiji na guda, banda kai sabon yankan rake irin na siyasa? Idan baka sani ba ma, bari mu ƙara gaya maka. A yanzu haka bibikon gwamna ike yi domin ibawa mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso haƙuri. Kuma idan ma baka san wane ne Abdulrahman Kawu Sumaila ba, har da ka fito kake ce mana wai Dala shi izo i kawo Dala. Idan baka sani ba, me lokacin da Dala ta izuwa, dogon sarki Yahaya Musa Kwankwaso shine izo i ɗauko Dala i kawo ta. Abdulrahman Kawu Sumaila lokacin da ƙaramar hukumar ka ta Gaya ta ɗau zafi, da ƙaramar hukumar Sumailan kanta ta ɗau zafi, sun kasa zuwa. A lokacin yana can hankalinsa ya tashi, duk da ma dai mun tura mata jami'an tsaro an kawo su, har da zaka zo ka ce wani nan wai Abdulrahman Kawu Sumaila wai shi ya kawo Dala. Yana bacci ma aka sanar da sakamakon Dala ma ya zo din, yana bacci ya san ma me ake waina da ake toya ma a ƙaramar hukumar Dala, har da zaka fito ka ce mana wai shine ya shiga ya fita. To idan baka sani ba, Yahaya Musa ne ya kawo Dala.
Gaddafi Salisu Bunkure kenan daga yankin Santoriya ta Kudu. To sai dai a daidai gabar da wannan dambarwa ke faruwa, a gefe guda kuma wasu 'yan siyasa na ci gaba da nuna farin cikin su dangane da zakaran gwajin dafi da jagororinsu na siyasa suka zama. A cikin makon nan an ji yadda aka bayyana irin rawar da kowane ɗan majalisa na jihar Kano ke takawa. Wannan ta sa Balarabe Ozil Bunkure garzewa wannan fili yana taya murna ga ɗan majalisa na jiha na ƙaramar hukumar Rano bisa samun lambar yabo a majalisar tasu.
Wannan mutanen yanki dama su kan san Honorable Malami Rano mutum ne wanda yake kishin su, duk wani abu na ci gaban su yake son ya ga ya kawo musu, ya ƙoƙari ya faɗi ko tashi akan ya za ya ci gaba. Yau ga duniya ma ta ƙara tabbatarwa Honorable Malami Rano mutum ne dan kishi mai son yankin ƙaramar hukumar sa Rano. Da haka wannan abu ne ya same mu hanni na Bunkure, domin duk abin da ya zo Rano ina Bunkure, domin da Bunkure da Rano duk abu ɗaya ne. Kuma na ji daɗi, abu na biyu ma na ƙara jin daɗi, lokal gama ɗin mai gidana, wato Honorable Kabiru Alhassan Rano, wato lokal gama ɗinsa ce wacce yau daman shi ma mutum ne wanda a cikin wannan lokal gama ɗin zaka sanya a cikin tarihin har abada ba za ka taɓa goge tarihin abin da aka kawo Rano ba, musamman tituna da gine-gine da makarantun ma da babu su a jihar Kano, mai girma Kabiru Alhassan ya kawo su. Kaga an samu ƙarfi da ƙarfi ana ƙara taimakawa yanki na gaba ɗaya, domin duk abin da aka yi a ranar an yi a Bunkure. Wannan muke gode Honorable Malami, ka ci gaba. Wannan shine shugabannin ƙananan hukumi kamar su dinga yi, to duk sun kasa, musamman ita ranar tamu, haka ita ma Bunkure, ita kanta Bunkure yanzu fi asali ɗan masana Harabar Habibu Sharu Gambo kusan shi ke riƙe da ita. Duk cabomin sun zarme ya sun rushe kasuwa, yanzu ma suka tsaro da wani abu za su samu kuɗi, ko talaka yana so ko baya so sai an rushe, domin su suna gan za su samu kuɗi. To wannan abu ya kamata a ci cabomin suna taimaka 'yan majalisu, da ba haka ba. Wannan malami daman wannan ragama ta yanzu ɗaukar ɗawainiyar al'umma Rano, kai za ka ci gaba da yin ta da kuma kare ta a cikin Masar jiha, tunda Allah ka ibiyo. Haka shi ma nan Bunkure, Hafiz Sharu Gambo, kai ne da ɗawainiyar Bunkure, kai za ka ci gaba da riƙe ta kafin Allah ya kawo mutanen da za su ci gaba da taimaka muku.
Balarabe Ozil Bunkure kenan daga yankin Santoria ta Kudu. To sai dai a gefe guda su kuwa jagororin Kwankwasiya su ma na ci gaba da samun yabo, musamman ma da muka jiyo matashin ɗan siyasan nan Lawan Baka nake Ciromawa na yaba jagororin Kwankwasiyar baki ɗaya na jihar Kano.
Dole mu yaba mai girma madugun ɗarikan Kwankwasiya na duniya bisa ayyuka na alkhairai da ya gabatar a watan azumin Ramadana. Yaba mai girma gwamnan jihar Kano bisa kwararo ayyuka da ya yi a watan azumin Ramadana, ya taimaki al'umma sama da mutum miliyan 30.
Dole mu yaba ma sanatan mu ta Kano ta tsakiya, Sanata Rufai Hanga kenan, dattijan arziki, bisa ayyuka na alkhairai da ya a watan azumin Ramadana. Dole mu yaba ma dan majalisa na Kura Madobi Garin Malam Umar Yusuf Datti Kura bisa ayyuka na alkhairai da ya gabatar watan azumin Ramadana. Dole mu yaba ma dan majalisar mu na Kura Madobi Kura Garin Malam bisa kwararo ayyuka da yi na alkhairai. Dole mu yaba ma ciyaman din mu na karamar hukumar Garin Malam Local Gamma, Barista Aminu Salisu Kada kenan, bisa ayyuka na alkhairai da yi. Haba Al'amin Dan Hassan, duk wannan ayyuka da mai girma dan majalisar mu Kura da Garin Malam da ya yi, ko a wacce mazaɓa sai da ya blok ya zo a cikin watan azumin Ramadana ya raba mashina sama da guda 30, ya ba da empowerment na miliyan 20, ya raba kekunan ɗinki, ya raba injinan niƙa. To waɗannan rabe-rabe na alkhairai da yi, don girman Allah Amin Dan Hassan hashi zaka zo ka kalubalanta? To insha Allah 2027 haka za mu sahale ma dan majalisar mu na Kura Garin Malam zai koma majalisa in Allah yadda. Talakawan Portfolio Local Government da na duniya gaba ɗaya, Lawan Baka nike ciro ma ya nemi muku fatan alkhairi.
Lawan Baka nake Ciromawa kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da har yanzu muka jiyo ana yaba masu tallafawa tsarin Kwankwasiya da a kowane hali mabiya baya ke cewa idan su ba zai rufe ba dangane da wanda suke dafa musu. Ibrahim Muhammad Yadakwari na ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam, wanda yake a matsayin mataimakin shugaba, shine shigo da irin waɗannan kalamai na yabo.
Mu tabbatar da cewa an tallafa wa al'umma da suka wahalta wa wannan tsari. Dole na yabawa ciyaman na karamar hukumar Garin Malam a bisa aikace-aikace da ike yi na alkhairi a faɗin karamar hukumar Garin Malam. Duba da idayi aka keto yanayin azumi, ya fito da abinci ya tallafa wa al'umma da kayan abinci. Sallah ta zo gwangwaje su da kayan sallah, ya ɗibi mata ya ba su jari, ya ba su kayan sallah. Mai girma ciyaman Aminu Salisu Kada, muna jinjina maka, wannan ƙungiya tana tare da kai 100%. Dole mu ƙara jinjinawa da yabo ga jagora na ƙaramar hukumar Garin Malam, Kanal Abubakar Usman. Wannan dalili da ka jawo mana wannan ɗan arziki Aminu Salisu Kadawa ya zama shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam yake aikace aikace, shi yasa muka ga dacewa, muka ga hangen nesan ka, muka baka wannan lambar girmamawa a matsayin jagoran da yafi kowanne aiki a faɗin jihar Kano. Kai ne wakilin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba a ƙaramar hukumar Garin Malam ba, kai a yankin arewacin Najeriya har da kuɗin ma baki ɗaya. Dole mu yabawa wanda suka tsayawa su tallafa wa al'umma. Ko muna kira ga wasu daga cikin ciyamomi da wasu daga cikin MD MD da kwamishinoni da ku fito ku tallafa wa al'umma. Lokaci fa yayi da za a saka alkhairi da alkhairi. Yanzu magana yake ta shekara 2, ya kamata kowa da kowa ya fito. In fa ba a fito an tallafa al'umma ba, wannan ƙungiya tamu wallahi mun shirya tsaf, za mu fito mu fara kama sunayen mutane. Kai kuma wancan sanata ka amfana baka da amfani, wahaini ka ta kiyaye rama mu. Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa'an ka ba ne a siyasa, ba ajin ka ba ne, domin babu kai a 2019 muka ci zaɓe, babu kai a 2023 muka ci zaɓe. Ina tabbatar maka da cewa kai tun 2011 ko in ce maka tun 1999 Rabi'u Musa Kwankwaso yake cin zaɓe a jihar Kano.
Ibrahim Muhammad Yadakwari kenan, mataimakin shugaba na ƙungiyar Kwankwasiya Kura Madobi Garin Malam. Mu je ga kalaman Ahmad Tijjani Dani Yalo da shi ma muka jiyo shi nan wasu jawabai lokacin da ɗan majalisar tarayya na Kura Madobi da Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Datti, ya buɗe aikin makaranta a ƙaramar hukumar Garin Malam.
Aiki dai irin wannan a shekara 2, magana ta gaskiya ba mu taɓa samu kai a shekara 8 ɗin ma duk da aka yi a baya. Aiki ka tafarin aiki irin wannan, ka zo ka gina ajujuwa ɗaya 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 guda shida, sai da aka yi musu komai da komai. A duk abin da aka ce ta kai ga matakin zuba kujera, ai ka san an gama komai. Kuma yau aka ce yau ya zo da kansa, ya zo ya buɗe aikin nan, dattawa, matasa, mata, kowa da kowa ya zo. In ka ga yadda gurin nan ikwarar cikan buku, to abin da ya ba a ci a komai sai wannan ya zo ya gani. To ai aikin makaranta, ai makaranta ɗaya na gama. Yanzu ka tafi mazaɓayya da Kwari, akalla a ƙasar ajujuwa ne ɗaya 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 guda shida, sai da aka yi renovating ɗinsu, aka yi musu duk wani abu da aji yake buƙata, sai da aka yi masa, aka gyara cikin mazaɓayya da Kwari. Ba kuma magana ce kawai ta iya aji ba. In ka tafi ɓangaren ruwan sha, abin ba a cewa komai. Sai ka je mazaɓar Makwaro, wani ƙauye da ake ce masa ƙauyen Zururu, wallahi bohol sola ce, sai da yi musu bohol sola mai kan famfo ɗaya guda 10. Kai abin da zai baka mamaki ka ji daɗin sa, ka san cewa kawai in yayi abu yi shi dan Allah, duk abin da ka yi shi dan Allah, to Allah zai isa maka. Garin nan ko akwati babu, ko akwati babu a garin. A cikin wannan biki na buɗe aikace aikace, nan take muka tafi cikin garin Ciroma, akwai wani ƙauye na ce masa Kwarin Ciroma. To muka je, ya sa sabuwar transformer. Abin da ya hana buɗe aikin saboda ba su gama aikin wutar ba, sai wutar ta zo, an tabbatar da ta zo, sannan za a zo a bikin buɗe. Amma Ya zaga ya je ya ga yadda aikin yake gudana. Ina tabbatar ma nan da sati 2 in dai ka zo zaka ga kwarin Ciroma da wuta ko ina. Ai wayannan matsalolin kaɗan ne daga cikin irin matsalolin da suke damun karamar hukumar Garin Malam. Yanzu na gama, yanzu akwai titi da ya tashi tun daga cikin tsakiyar garin Garin Malam zuwa babban asibitin da mai girma gwamna tare da gudunmuwar ɗan majalisar jiha suke gina shi, General Hospital. To wannan hanyar hanya ce wadda duk wata mai ciki tana shan wahala naƙuda, wata maɓari take a hanyar titin nan saboda tsabar rashin kyan hanya. Yanzu mai girma da kansa ya turo ingantattun injiniyoyi an auna wannan hanya, a cikin wannan shekarar za a gabatar da wannan titin kamar idda aka yi shi a cikin garin Kura, a zuba masa kwalta, a zuba masa fitilu, a inganta titin. In Allah da cikin wannan shekarar za a gama wannan aiki.
Ahmad Tijjani Daniyalo kenan daga karamar hukumar Garin Malam. To sai dai ga matashin nan Aminu Abdullahi Digo kuwa, shi ma ya shigo ne da kalaman yabo ga jagoransu na Kwankwasiya, amma a karamar hukumar Kibiya.
Honorable Garba Shehu Fammar, mune maka godiya ƙwarai da gaske da zagayen gaishe-gaishe na mutanen da muka rasa. Mutanen wannan mazaɓu suna maka godiya, suna maka bangajiya da fatan ka koma gida lafiya, da ɗan uwanka Honorable Kwamishinan Jin Kai Honorable Adamu Aliyu, ɗan uwan Garba Shehu Fammar Dambu mai hawa takwas, da kuma Honorable Awwal Abdullahi Tarai, shugaban karamar hukumar Kibiya mai albarka. Honorable Garba Shehu Fammar, wayannan mutane su ne muku fatan alkhairi, su ne muku bangajiya da fatan kun koma gida lafiya. Godiya muke yi ga matasa da suka fito suka tare mu, da wayannan gungun jagorori namu suka tare mu, suka taya mana fatan alkhairi da oyoyo, sannu da zuwa Fammar, sannu da zuwa kwamishina. Kai wayannan mutane matasa namu, mu ne muku godiya ƙwarai da gaske. Ba zan gushe ba sai na yi godiya ga Honorable Nasir Engineer Vice Chairman. Vice Chairman, mu ne maka godiya ƙwarai da gaske. Kai ma kayi zagaye-zagayen gaishe-gaishe da kai da Honorable Awala Abdullahi Tare da kamsilolinka da kuma adibezozi da kuma sauran 'yan jam'iyya, dukkaninku mu ne muku godiya da fatan alkhairi. Waɗannan mutane da kuka je musu gaisuwa suna godiya ƙwarai da gaske, suna jinjina muku, suna muku fatan alkhairi da fatan kun koma gida lafiya. Ba zan gushe ba, zan yi kira ga mai girma gwamna. To mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, waɗannan mutane jagororin nan tsakanin Honorable Garba Shehu Fammar da Honorable Adamu Aliyu da chairman da bayis da kamsiloli, to a ƙaramar hukumar Kibiya tsakani da Allah su ne suke jibintar al'amarin mutane. Ba iya waɗannan mukamai ne kaɗai a ƙaramar hukumar Kibiya ba, to amma fa ragowar wanda ka bai mukaman nan sun ja bakin su sun yi.
Aminu Abdullahi Digo kenan daga karamar hukumar Kibiya. Muleka karamar hukumar Tarauni a jam'iyyar APC da muka jiyo Honorable Malam Nasir Ja'oji yana yin wasu jawabai yayin ziyarar neman tabarraki da ya kai wa guda cikin iyayen APC karamar hukumar ta Tarauni, Honorable Nasir Baballa'ila.
Wannan gida naka mai albarka, ba mu da abin da za mu ce masa sai da Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Kuma Ja'oji zai nuna muku shi ɗan halak ne. Ja'oji ba zai ba ku kunya ba. Ja'oji zai riƙe amana. Ja'oji bai ce wasu ba su da amana ba, amma Ja'oji ya ce shi ɗan halak ne kuma shi ɗan amana ne. Kuma Ja'oji kira yake da kowa ya zo a haɗa kai a taimaki ƙaramar hukumar Tarauni. Ina tare da kai 100%, 1000%. Jagororin jam'iyyar APC tun daga shugaban ƙasa zuwa Babu Ganduje suna tare da kai 1000%, kuma sun san da cewa kana jam'iyyar APC 1000%, 100%. Kuma muna maka addu'a kai ma Allah Ubangiji ya kawo ma babban rabo da dukkanin wayanda kake tare da su. Za mu zama masu biyayya, za mu zama masu da'a, za mu zama masu ansar shawarwari, kuma da yarda Allah ba za mu ba ku kunya ba.
Honorable Malam Nasir Ja'oji kenan a karamar hukumar Tarauni, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka ji Honorable Nasir Baballa Ila shi ma na nasa jawabi.
Iya abin da za mu iya daidai gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko mu yi. Da aka zo abin da ya faru ya faru, Allah ya sani. Dama ni ban ɗauki wannan abu a do or die ba. Na ɗauki wannan abu a cewar kawai Allah ne ya kawo ƙarshen lokaci na. Ina ta contemplating a raina akan cewar to ya zan yi, amma ni na yanke a raina cewar ba ni ba wannan harkar ta siyasa. Abin da ya sa nace haka shine yadda inda ake nufa da harkar siyasar, gaskiya fi sabilillahi ni a raina ba haka nake so. To cikin Allah cikin ikonsa, daman can Ja'oji ƙani ne, ɗan uwa ne, muna tare ba tun yau ba. Ko lokacin ina a senior special assistant na Mr. President ya zo ofis ɗina, wanda wasu ku watakila ma za su shiga da kun taba ganin wannan hotuna da muka yi da ni a cikin wannan ofis. To sai gashi Allah ya kawo shi cewar yana da sha'awar zai fito takara. Don haka nake to wannan abu ya dace da ni kuma irin nawa tunani. Don haka al'umma da ni.
Da al'ummata da baki ɗaya mu mara masa baya. A tunanina abin da ma ni ban iya ba shi zai yi fiye da wannan insha Allah. Kuma in Allah ya danna ganin hakan za ta tabbata insha Allah. Wallahi tallahi a yau ina ganin zan kwana cikin farin ciki, domin mai ko ba komai yau tare ni ta haɗi. Kuma wallahi abin buri na kenan, buri na kenan in ga dukkan mu yan uwan juna ne, dukkan mu muna zumunci da juna, muna girmama juna, muna kuma ƙaunar juna dan Allah. Wannan ni shine a raina. Wallahi da na zo gidan nan, da na dawo na zo gidan nan, na tun daga hanya na ga mutane, na ga al'umma, wallahi tallahi sai na ji wani fari a raina. Nace alhamdulillah, Allah na gode.
Honorable Nasir Baballa Ila kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. To sai dai daga Santoriya ta Arewa kuwa dattijan nan ne Sani Garka Dan Batta ya shigo wannan fili yana yaba wa ɗan majalisar Dan Batta Makoda bisa ayyuka da ya ce ɗan majalisar ya ciri tuta.
Hamisu Ibrahim Cidari. Mu Dan Batta Makoda ba mai zaɓen tumun dare ba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Hamisu Ibrahim mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta Hamisu. Audigar rimi fasu kowa ya samu. Wannan zaɓen da muka yi mar na majalisar tarayya, wato zuwa yau ɗin nan empowerment daban-daban da yayi ya kai guda bakwai. Kuma yanzu ya kasance duk inda aka yi mutuwa, ko inda aka yi aure, ko inda aka yi gobara, ko inda aka wani abu, to Hamisu sai ya je ya kai gudunmuwarsa. Yanzu lan Litinin ɗin nan ya zo ya higa mazaɓinmu ɗaya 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 guda biyar. Muka fara zuwa Gwarajawa, aka yi gaishe-gaishe, aka wuce Gwalaida, aka yi gaishe-gaishe, daga nan aka wuce Tagwaye, aka yi gaishe-gaishe, aka wuce Goron Maje, aka yi gaishe-gaishe, aka je Sansan, aka yi gaishe-gaishe. A Sansan muka samu wa'ansu matasa suna son za a yi musu kasuwa. Kaga kasuwa aikin ƙaramar hukuma ne, domin me ita za ta karɓi rabanu. Amma duk wannan Hamisu Ibrahim ya kawo maliyan maliyan guda biyar, ya yi musu alkawari za su zo su karɓa ya basu. To me za mu ce da Hamisu Ibrahim? Sannan muka zo mazaɓar Ɗan Batta Gabas da Ɗan Batta Yamma, ko ina kai mu Ɗan Batta Makoda lokal gamman guda biyu, mazaɓa 21 ba mai zaɓen tumin dare ba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Hamisu Ibrahim ya raba mana motoci, ya raba mana babura, ya raba mana kekunan ɗinki, ya raba mana injin ban ruwa, ya raba mana injin markaɗe. Sannan ya ɗauko mana hanya kwalta daga Jiganda za ta zo kwanin Mai Tsaidau, ta gabas sai ta haɗe da hanyar Daura.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. To sai dai kafin nan muna mika saƙon ta'aziyya ga Abdullahi BC Mandawari bisa rasuwar yarsa a wannan rana, da fatan Allah ya ji kanta kuma ba da haƙuri. To duka duka kuma a madadin Ahmad Rabiu Jan wanda ya tattara shirin domin ganin ya zo gare ku, sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.